A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkamu da warhaka. Wato mun dawo ci gaban karatu na littafin Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan. Darasin da muke yi game da hukunce-hukuncen da suka shafi Ramadan, amma a takaicin takaitawa. Daga darasinmu na ƙarshen ba a manta mun tsaya ne a inda malai yake mana bayani game da mutanen da suke da uzuri don samun damar shan azumi da kuma ranar azumi, wato da rana da azumi kenan. Darasin zamu shiga yau shine malai yake cewa umurun la yubtilu siyama, wato wasu al'amura ne da aka halatta wa mutum wanda ba za su bata masa azumi ba. Malam ya ce inna Allah abaha lis-sa'imi, lallai Allah ya halasta wa mai azumi wasu al'amura, fala yubtilu biha siyamu, azumi baya ɓaci don mutum ya aikata su. Wal aslu fiha, asalan su albara'atul asliya, wato shine musulunci bai ce komai akai ba, saboda musulunci ya san su ba sa bata azumi, sai bai ce komai akai ba. Walau kanat mimma yubtilu biha, idan da abu ne wanda yake aikata suna bata azumin, la bayyana Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam minha, da wato manzon Allah da manzon da Allah da manzon sun yi bayani game da cewa abin yana bata azumi kar aikata. Wa minha, ga kaɗan daga cikin su shine al-aklu, mutum ya ci abinci, aw shurbu, ko ya sha abin sha, nasiyan, amma bisa mantuwa. Wannan ko akwai azumi ma ƙarar akan shi, wanda manzo Allah ke cewa duk mutumin da ya ci ya sha da watan azumi da rana, to Allah ya ci da shi ya kuma sha da shi, da haka ba maganar ramawa. Faman akala, duk mutumin da ya ci wani abinci, aw shariba, ko ya sha abin sha, nasiyan, da mantuwa, fasumuhu sahihun tamun, azumin shi lafiyayye ne kuma cikakke. Da haka ba wani magana kuma da wata matsala da za su same sai ya ci gaba da azumin sa har zuwa lokacin shan ruwa. Na biyu shine al-isbahu junuban, al-isbahu junuban, wato mutum ya waye gari cikin janaba. Misali cikin dare ne ka kwanta, ko kuma a na kusantar iyali ne, mutum ya kusanci iyalin shi bai yi azumi ba har lokacin da zai yi sahur, ko kuma a'a mutum ya kwanta bacci ne, ko kuma a'a mutum bayan ya kwanta bacci ne yayi mafarki, to wannan babu laifi. Sun bai tasilu as-sa'imu, sannan mai azumi ya wanka, wa yusalli fil waqti, sannan kuma ya je yi sallah don ya yi sallah a cikin lokaci, wato ya samu sallah asuba a cikin lokaci. Abu na gaba shine al-ihtilamu nahara, mutum ya kwanta baccin rana, azumi ya mishi tukus, ya kwanta baccin rana kawai sai mafarki. Da ya mafarki kuma sai malai ce walau kharaja minhu min as-sa'im al-maniyyu, ko da ko mani ya fito wa shi wannan mai azumi din, wato yayi inzali, azumin sa nan lafiya, don ba yayi shi da niyya ba ne, ba yayi shi da gangan ba ne, kwantawa yayi bacci kawai wannan abu ya faɗo masa. Abu na gaba shine asiwaku, wato yin aswaki. Wa yaqumu maqamahu al-furshatu wal ma'jun, wannan ko yana da matsayin ko aswaki da aswaki, wato aswaki don da muka sani, ko kuma brush da makilin, duk ya halatta, babu laifi kai aswaki ko kuma kai amfani da brush da makilin don ka goge bakinka da rana da azumi, in amina nufuzuhu ila al-jawfi, amma idan an tabbatar ba zai wuce makoshi ba, ko kuma mutum ya haɗe shi da gangan don ya ji ɗan zaki zakin nan, ko kuma ya ji ɗan damshin mishi a makoshinsa. Abu na gaba shine al-qiblatu aw al-mubashara, wato shine ɗanyen ganye da wato ango da amarya suke, ko kuma mata da miji, ya rungume ta ko ya sumbace ta, wannan baya kare azumi, amma in amina min hal imna, idan ba za a samu tazarce ba. In ba za a samu tazarce ba, idan ya zama kana da ƙarfin zuciya ba za a samu matsala ba, to wannan babu laifi mutum ya iya yi. Wani idan ya mani ya wuce, mani ya fito, an samu matsala, in kuma ka samu tazarce shi ma an samu matsala, amma in dai an aminta. Shi yasa malamai suke ganin bai dace matasa masu jini a jika su rinƙa yi ba, domin hakan zai iya ja musu matsala. Amma dattawa wani dama an riga an sha miya, suka ce babu laifi. Amma ko saurayi ne, in dai yana da ƙarfin zuciya yana ganin babu matsala, ba laifi ba ne, zai iya yi, ya halatta a gare shi. Abu na gaba shine tadawwuqut ta'am, shine ɗanɗana abinci. A ɗanɗana abinci, mai girki kina girki, to ya halatta ki ɗanɗana abinci ki ji ya yake. Aw shurbi, ko kuma ɗanɗana abin sha, yayin da ake haɗa abin sha, a ji gishiri, a ji siga ya ji, ko kuma ya haɗin yake, babu laifi. Min ghairi an yasila ila halq, amma idan ya zama ba zai wuce maƙoshi ba. Abu na gaba shine alkahlu, shine sanya kwalli, wal qatratu fil ayn, ko kuma sanya maganin ido. Walau wajada ta'amuha fil halq, ko da ko an samu ɗanɗanon wato maganin idon ko kuma ainihin wato kwallin a maƙoshi, babu laifi, domin ba ta baki aka sha ba, hanya ce ta biyo da shi wurin. Abu na gaba shine alhijamatu, wato yin ƙaho, idan aka ya halatta, ba laifi ba ne idan an yi mutum ƙaho da azumi. Wat tabarru'u bid-dami, ko kuma mutum ya ba da kyautar jini, a ja jinin jikinka, wannan ba laifi ba ne. In amina as-sa'imu min ad-da'fi, idan ya san shi mai azumin ba zai gaji ba, wato ba zai azumin ba zai wahal da shi ba, ba zai zama ya samu rauni don gaza yin azumin nasa ba, wannan babu laifi, duk a iya yi masa insha Allah. Da haka wannan a nan ma ne ya zama tsaya a nan insha Allah. Sai.
Sai mu ce Allah ya kai mu darasi na gaba, Allah ya haɗa mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.